Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Kyawawan idanuwan shi wanda suka wadatu da gashin idanu kamar yadda gidansa ke masu kama da na wanda ke jin bacci sukan tashi. Shi ɗaya ne tak sanye cikin ƙananan kaya sababbi, duk sauran waɗanda suke tsaye tare da shi baki ɗayan su shadda ce jikinsu ɗinkin tazarci kaloli daban-daban. Kusan tare suka janye idanuwansa. Gabanta ya shiga faɗuwa, kasa zama wajen tai bata san ana yi gajin mutum ba, gashi ko mayafi babu a jikinta. Jikinta na rawa, gabanta na faɗuwa, ta bar wajen, ta tura ƙofa ta kulle, ta dawo cikin bedroom ɗin Anty Dije. Gefen gadon ta kwanta rubda ciki tana sauke numfashi, maganganun Baba suka doma dawo mata. Har yau ta kasa gane me yake nufi, tana buƙatar ƙarin bayani, tana buƙatar taimako wajen wani ko za ta fahimci me yake nufi, amma ta kasa samun wani taimako. Wasu mummuna abu yake mara kyau yake so ta saka baki, amma ta awa bata da wannan fawa ɗin. Ganin ƙwaƙwalwarta na neman ɗaurewa yasa ta kaɗa kai tare da yin watsi da magana. Maimakon ci gaba da tunani sai ta sake ɗaukan wayar ta lalubi Zainab ta kira. Jin suna wajen dinner ta ga miss call ɗinta, bayan kuma sun samu ta bi ta. Bayan sun gama gaisawa da mama ta masa Allah ya sanya alheri, Zainab ta karɓa. Mata ta gaya mata jiya aka kawo lefe, sati 3 aka sakanya. Murmushi Sumayya ta tana tsokanar ta. Jin mu fara shirin tahowa Kano ko? Wallahi yaya, ki so a yi tsare-tsare masu kyau. Insha Allah ina wuce gajiyar wannan bikin zaki gani. Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Amin yaya, ina Abdallah na? Ni kaina ban san ina yake ba, yana gidan biki. Ki gaishe shi tunda ya manta da mu. Dariya ta ɗanyi, zai ji ki gaida Anty Halimati. Waya ta bata shiga. Za ta je. Suka katse wayar. Tana soke wayar ta jiyo murya Abdul yana karaɗi daga ƙasa, shi da Hafiz suka yi ta gadon ta sauko ƙasa. Mai masifar kyau cikin wata arniyar shadda ash wanda bata san inda ya samo ta ba. Hula ce kan shi zanna wanda sofa zuba ƙyalli take, kafafun shi sanye da takalmi sau ciki. Abinka da uwa da ɗa, yana ganta ya tako da gudu ya danne ta. Murmushi ta zube saman kujera tana faman zuba mai surutu da bata labarai. Ganin 11 ta yi ga gidan babu kowa sai ita ya sanya yin shahada ta yafe mayafinta ta fito kamar za ta nutse, haka ta dinga ratsa mutane a ɗaɗɗare tana wucewa har ta kai ga cikin gidan. Bayan ta kira Humaida ta gaya mata inda suke. Ko ina haraba gidan ƴan uwa da abokan arziki ke kai kawo. Kowa ka gan shi cikin kwalliya da walwala. Daga gefe guda ta hango mama da tarin abokansu ciki har da Alƙasu. Su ma sun ganta, saboda haka ta ƙarasa gurin don kada su riske ta. Zai aune ba suka karo kanta yadda ƙirjinsa ta yi taka taka ta kamo ta faɗa ƙirjinsa, zuciyarsa kamar za ta fito saboda tsoro. Ta yi yunƙurin janyewa ta samu nasara, sai dai hannunta na cikin nashi hannun yana duban ƙwayar idanunta. Sai yanzu ya samu amsar inda ya samo ƙanshin da ya buwaye shi tun shekaran jiya, wanda har kuka Su'ada ta saboda jin ƙanshin, don ta tabbatar haɗin humra ce ta mata musamman, ba turaren namiji ba. Gaba ta sa su tana tambayar ina ya samu turaren. Baki ɗaya zuciyarta ta gama bai zayyana mata yana neman mata ne. Idan ban da haka ina zai samu turaren mace a hannun shi? Baya ga haka ta lura wannan karan san baya marmarinta. Baya a baya ta san cewa duk sanda suka haɗu da ita har ta gaji ta haɗa kayanta ta gudu yake ƙyale ta, amma wannan karan san ba haka ba ne. Yana jin ta yi mata banza ya gama shirin baccin sa ya kwanta tare da juya mata baya dan ba shi da amsar bata. Shi kanshi yana jin ƙanshin cikin hancinsa amma bai san inda ya same shi ba. Bai jin zai iya ɓata lokacinsa ya mata wannan bayanin tunda har tana zargin sa. To ta ɗauki duk hukuncin da take gani za ta iya. Hakan ya sanya hasalar zuciyarta ita ma ta tashi ta fushi da shi gadan-gadan miƙe ta fice ta sauya ɗakin kwana. Bata san cewa ba shi ta wa kanta ta yi wa, tunda ba yau farau ba da yake kwana shi ɗaya tamkar gauro, idan da sabo ai ya saba. So take sakar mata hannu ko don idanuwan mutane da ke kawo a wajen, uwa uba ga haramci na riƙe mata hannu da yi ke yunƙurin zame hannun nata, amma abu ya ci tura yana tsaye gam yana duban ta. Babban goro sai magogin ƙarfe ya kusa lulluɓe tsawonta baki ɗaya. Dududu nata tsawon bai fi iya ƙirjinsa ba, ga wani kwarjini ya cika wajen. Ganin masu wucewa sun soma ankara ya sanya ta cewa ka sakar min hannu. Cikin izza da motsa leɓɓa ya ce sai kin gaya abin da ke baki tsoro, me ya koro ki bayan kowa na kai kawo a nutse amma ban da ke? Daga fararen idanunta ce ta watsa mishi su, duk da yadda ƙirjinta ke bugawa. Lumshe idanunsa ya buɗe ya janye nashi idanun daga kallonta. Bai taɓa ganin mace mai farin ƙwayar idanu ba kamar haka, ya raya a ransa. Tsaki ya ja a fili sannan ya saki hannun nata. Ki kula next time, ban san irin wannan shirmai, ya faɗa yana duban gefenta. Ita ke shirme ma. Abin ya bata haushi sai ta banka masa harara ta gefen ido, duk da cewa Yadda gabanta ke faɗuwa ƙasa ƙasa tace, kai ma sai ka kula tunda kana da idanu, ai ba ni kaɗai ke da idanu ba. Bata san ta kuskure ba saboda kaifin ji da Allah ya hore mishi, ko yaya magana take yana iya jiyo ta. Yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya wa baiwar ji. Har wani lokaci baya ya gulmar sa matuƙar yana cikin gida. Har yayi baya ya juyo a makance yana duban ta. Karo na farko kenan da wata ƴa ta taɓa maida masa magana. Bakinta ta murguɗa duk da ta san suke ba haushi tayi gaba abinta. Wani abu ya tsaya mishi a rai, ran shi ya ɓaci. Yaushe ake wa rashin kunya? Abin da ya fi tsana kenan a rayuwa tun lokacin ƙuruciya. Abin da ya fara haɗa shi kenan da Sa'ada tana ƙaramarta. Lallai zai yi maganin ta. Wace ita da har take jin haka nan tayi sauko? Babu shakka sai ya hukunta ta. Ɓangaren Anti Mama ta da su tana tsakiyar yayanta Anti Farida, Anti Huda da matan yayyanta Ni'ima da Fahariya, sai ƙawayenta da cousin ɗinta irin su Isha, Humaida, Ummu Salma da sauransu. A hankali ta ƙaraso saboda lasar da take jin jikinta, tana karɓar saƙon harara daga Amira. Duk da haka murmushi ne kan fuskarta. Ta riga ta sani ita mai laifi ce. Sauran suka san me ke faruwa, dariya suka dinga yi za a kwashi drama, amma sai Sumayya ta kashe mata guya da faɗin ta zama ta Saifullah, ai yarinya za ta bar gida. Ai ko sai ta soma ƙwalla tana dariya take ta ƙaraso ta zauna a gefenta, a kunne ta raɗa mata tsawon minti 2. Sai Sumayya ta saki dariya tana share hawaye, Huda ce ta ja tsaki. Au, ƙaryar banza, dama fa son auren take yar banza ban sani ba. Saifullahin da ake ji da shi kamar a lashe mashi mazaunai. Dariya ta kama su baki ɗaya. Daidai daidai Sumayya ta bi ta gaida kowa, bata san matan yayan Adam ba ne su lokacin Ni'ima da Fariha. Fariha ita ta fara tahowa da Ni'ima ta jira mai gidan sai jiya suka taho da daddare. Bata ga Fariyan ba saboda yar jin kai ce ita ma, kamar yadda Amira ke gaya mata. Ni'ima ce babu ruwanta. Haka nan take haƙuri da halayyar Fariha na goranta mata take lokaci lokaci kan rashin haihuwa. Sai dai zaman nasu babu yabo ba fallasa. Rashin mutuncin Fariyar da sauƙi sakamakon cewa Adam ɗin tsayayyen miji ne, bai yarda a wulaƙanta masa uwar gida ba. Sam ba sa shiri da Su'ada da Fariha saboda kowacce na jin kanta da jin cewa ta isa zai dai tabi ɗaya. Duk da a zahiri duk cikin yaran gidan babu wanda ke dukiyar Mustapha. Wannan ya ƙara kishin Su'ada cikin zuciyar Fariha. Ita kam Na'ima yar babu ruwanta ce, ta kama mutuncinta na iyayenta da wasu rufin asiri Allah ke gare su. Sai a yadda ta ci da dace da miji na ƙwarai suke samun sauyin rayuwar sanadiyyarsa. Duk da haka ita ma tana da managartan halaye wanda suka fegen Adam zuwa gare ta. Duk da tarin yara masu kuɗin da ke son shi a lokacin, ta kasance da daban a gunsa har a yanzu, duk da ba ta da haihuwa da shi ba, sakamakon haƙuri, biyayya da tsantsar iya zamantakewa da miji mai tafiyar da hankali. Da ɗaya da su suka miƙe suka fice, ya rage sai Sumayya, sai Anti Na'ima, sai Humaida. Su ma sun maƙale ne saboda suna kwasar wasu sirrika da lecture da Anti Na'ima ke bawa Amira. Wanda bayan faraka sai bayan da waɗancan suka fita, ba Amira ba hatta Sumayya sun ƙaru da ita sosai. A nan suka ci gaba da hirar su. Na'ima ba dai sauƙin kai ba, kamar zai ƙannenta haka ta ɗauke su. Aƙalla za ta girme su da kusan shekaru 10, amma san hakan ba wani nuna ba sosai saboda tsabar gayo. Ƙarfe 7 na magariba aka tafi kai amarya, ba mu wani takura neman ko neman mota, kasancewar kowa ya mallaki motar hawan shi. Wanda ya taho daga wani garin bai taho da abin hawan shi ba, suka yi amfani da motocin gida baba ga kuma familin Saifullahi. Ba shakka wannan shi ake kira ƙwarya ta bi ƙwarya. Ba shakka Amira ta shiga gidan da ya daidai da ita. Gida ne na alfarma wanda ke tafiya da tunanin mai tunani. Sanda aka fara tafiya Amira ta riƙe Sumayya gam, sai da ta jira an zo suka sayi baki suka sun riga da sun tsara, babu batun siyan baki, ko akwai ɗin ma ita bata can za ta tsaya, saboda mutum biyu daga cikin abokin Saifullah suka azzura wa rayuwarta tun ranar kamu ta musu ƙarya a Neja take. Saboda haka bata son an haɗu bare su takura ba. Tabara ta masu cewa bari ta je ta fitsari, daga haka ta arto gida. Biki ya tashi lafiya. Ummi da kanta ta masu Sumayya godiya tare da godiya kayan gwamnati ta mata wanda suka ake jerawa Amiran ma. Kunya ce ta kama Sumayya duk da me tai su basu taɓa tarin karamci wanda ya kai ga cancantar kansu yi musu. Tun daren ta kashe wayarta kwata-kwata dan ta tabbatar cewa gobe kamar ƙasa Amira sai ta neme ta. Jin ta ya gama tubus irin gajiyar da ba taɓa irin ta ba. Lallai biki ba wasa ne, tun da kwanta ba taɓa tashi ba sai da gari ya waye. Ta makara sallah asuba dan sai da 6:30 ta gama ta koma ta sake kwanta. Ba ita ta farka ba sai 12 saura na rana. Yunwa ta sa kaɗar ta a guje ta yi kicin ta tadda Anti Jije na soya miya, kamshin ta cika gidan baki ɗaya. Ba magana ta mata nuni da kayan break ɗinta da ke aje gefe tana kaiwa baki ɗaya wa Anti Sani da aiki. Ke zan wasanni yaran nan sun zo tada ba daban na hana su ba, shi yasa abin su zai fita na haɗa su shi ya kai su wajen inna.
Kakarsu. Kai kina jiji da ni anti, ta faɗa tana jan kujera tana cin abincinta sosai. Ba dole ba, ke ce fa babbar ɗiya. Suka sanya dariya baki ɗaya, sannan suka ci gaba da hira suna tattauna wasu daga lamuran da suka faru yayin bikin. Antin na juya miya cikin wama ta ce, kan baki ga hutu ba, saura sati 3 a shiga wani bikin. Wallahi anti, shi yasa nake so ne kamar kwana 3 haka ina bacci, dan so nake next week na wuce Kano. A ranar ta antin tai, dama na sani ai, yakan garin nan kamar yana min tsiniki, gidan fa baki ɗaya baya daɗi wallahi idan kika tafi. Hatta da abban sai ya dinga mitar kin daɗe, amma wani lokacin sai na rayawa a raina dole fa mu saba tun da wata ran zaki aure, idan kika tafi kuma ya zami? Shiru Sumayya tayi ta cigaba da kurɓar tea saboda anti Dijan ta kawo zancen da bata ƙaunar hirar su. Sai da ta gama ta share kwaf ɗin tana goge hannunta sannan ta ce, anti, wata tambaya ce da ni, in Allah ya sa na sani. Shiru ta ɗanyi tana tsara yadda za ta jefa mata tambayar kamar ta ce, wai idan wata ko wani ya zo ya ce wa budurwa ki taimaka ki gyara rayuwar wani, wai me hakan yake nufi? Wayowa ce ta kalle tare sai da gaban Sumayya ya faɗi. Allah ya sa ba wani mummunan abu ba ne. Kalmar antin ta tambaya wai faɗa wani hakan, sai kuma ta fasa. Ta cigaba da aikinta tana bata amsa. Maganar na da ma'ana biyu. Na farko, idan har aka faɗa haka ga wani ko wata makwanciya da mutum, ana nufin ta dinga ba shi shawara da hana shi aikata wasu abubuwa, ko kuma wani abu na son faruwa da shi, ana son ka taimaka kada ya faɗa cikin wani abun. Sannan ma'anar na iya ɗaukan aure ko soyayya. Abin nufi, shi wanda ya gaya miki maganar yana ganin kamar kina da wasu qualities da wani namiji ke buƙata, wanda wannan qualities ɗin za su taimaka masa wajen garuwa ko ingantuwar rayuwarsu. Babu wani hanyar da zaki gyara ko inganta rayuwar tasa sai ta hanyar auren sa ko yin soyayya da shi. To sai a baka maganar a tunkule. Tunda ka ta ɗauko wannan, gaban Musamman yake faɗuwa. Da gaske baba na nufin ta auri Mustapha? Abinda baba ke son faɗi kenan. Kai ta shige girgiza a cikin zuciya tana son furta, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka sani ina ganin girma da darajar wannan bawa naka. Ya Allah, ka fidda masa wannan tunanin daga zuciyarsa a kaina, ka jefa masa tunanin wata. Allah kada ka bashi iko ya tambayi abin da bazan iya masa ba. Ke su mai me haka? In ji anti Dije ganin yadda take kaɗa kai tana musmus da baki. Murmushi yaƙe na musamman ta ƙwaƙwalo sannan ta ce, ba komai, kawai ina mamakin yadda muka kasa fassara magana. Wannan ya gaya wa wata, ta faɗa tana miƙewa sannan ta fice da kicin ɗin. Da kallo anti Dije ta bi ta, cikin zuciyarta tana addu'a Allah Ubangiji ya sanya Sumayya ta yi gamo da miji ne dan gaske wanda za ta wuce takaicinta. Babu shakka za ta so kuma ta yi burin Sumayya ta yi auren da za ta huta ta sanadiyar ta. Juyawa ce ta cigaba da aikinta tana addu'a cikin ranta. A sanye ta zauna bakin gado, magana na sake mata yawo. In dai haka ne, ba shakka dole ta ƙaurace haɗuwarta da baba. Kai ya zame mata zaman ta tafiya Kano, kuma bata ja wannan ba kusa idan ta tafi ɗin za ta ƙirƙiro dalilai wanda za su zaunar da ita a can ɗin. A daddafa ta haƙura ta kai ranar Alhamis kamar yadda gaya wa Anti Dije, sannan ta shirya tafiya wanda ya rage saura kwanaki 14 bikin. Anti Dije ta bata saƙonni gun mama, sannan ta ce nan da kwana 7 suna tafe. Wannan karan saboda tsarabar zaƙuwa da tafi bata iya jiran Abban Laila ya dawo daga Kaduna ya je ya haɗa ta da direba ba. Motar haya ta hau ta tafi bayan da Anti Dije ta yi, amma ta kasa daurewa. Tana hanya ta ji kira lambar Amira ce, tun kafin ta ɗaga ta saki murmushi. Amarya sai fallayi ba da kanki a sare, kamar wadda ke shirin sakin kuka ta soma magana, ƙorafin ko ta neme ta ko sun haɗa baki da Saifullahi sun sace mata wayar ta. Shi ɗin ma ya rufe gidan ba shiga ba fita, wai sai sun huta, ya kuma hana ta wayar shi sai yau ya bata wayar. Dariya ta dinga mata ɗin sai ya san da wannan plan ɗin. Sai da ta gama ƙorafin ta sannan suka gaisa, ta ce za ta zo dan Allah kin gani hanyar Kano, wani bikin ya sake kira na, bikin Zainab ɗita. Wayo dama a kusa dama nake, na ci burin zuwa Namsi. Dariya ta sai dai ki tara ana Halima idan Allah ya kawo. Hakan na suka gama hira ta bai wa Saifullah suka gaisa suka yi sallama. Kamar koyaushe suka yi murna da zuwanta. Mata mama na ta tsokana Abdullah wai ya ƙara ƙiba. Amma dai zaka koma ko? Wuya ya maƙale a kafaɗa, nan ya fi daɗi, can kullum rufe gida. Dariya suka saki dan Abdullah bai son yawo wasa. A rashi Sumayya ce, ni ma babu inda zaka bi ni da me kawai. Ko jikinsa dariyarsa ma ya sanya abinsa. Washe gari yayan su ta zo ta ɗauke shi ma suka yi tafiyar su. Sai ranar kamun Zainab ta ce za ta dawo da shi. Tunda ta zo babu su zabu zama, suna ta shirye-shirye ga kama hannun yaro. Ita da Salma ƙanwar mama da Anti Amina matan ya Abubakar sun yi waya Abdurrahman bainan zai dawo da shi za a ɗaurin aure, shi yasa take hidimar ta hankali kwance. Don damuwa ko takura. Cikin ikon Allah da baiwarsa komai yana tafiya daidai. Sumayya ta ga yadda ake komai cikin tsari, saboda haka ta dage ta tsara 'yar uwarta komai yadda za a ƙabata ya burge. Buɗi sosai ta sa Abubakar ya bata bugun wanda Anti Jide da Uncle Faruk suka bata.
Ɗinkuna sosai ta wa mama, atamfofi masu tsada da kyau, har da mayafai da takalma, duk da ya abu kai musu. Amma ta ce wannan nata ne. Sannan ta siya wa Malam gizna ta asalin wadda zai sanya ranar ɗaurin aure, takalmi mai kyau, har da agogon turare da sabon rawani fari ƙal. Kasancewar malam ɗin ba baya ba ne wajen tsafta, shi yasa kusan kayansa galibi farare ne. Aka yi masa ɗinkin babbar riga ya ciki da wando. Ita kam dama ba ta da matsalar sutura, sai anko kawai da ta yi. Sai Abdallah ta yi masa shaddar ɗaurin aure duk da ɗimbin kayan da yake da su. Sauran kwana 9 biki kuwa sai ga Anti Jide da iyalanta, nan aka shiga hidima sosai. Kan hanyar sa yake dawowa daga airport bayan ya kai Anti Jide da yaranta sun tashi zuwa Kano. Tun daga nesa ya ga kamar motar Bafrap a tsaye, hakan ya sanya rage gudun motar ya ƙaraso a hankali ya faka tashi. Motar bayan ta samu ya buɗe ya fito. Baba ne tsaye gaban motar, kana duban ta kasan matsala aka samu. Karfan nasara da bashi da tabbas. Motar kwata-kwata shekarar ta guda bayan da Mustapha bai yi kan a canza ta ba kamar yadda ya saba soya musu motoci hawan shi, amma ya ce a sauya sauran ita banda ita. Yana jin daɗin motar da yadda yake zuwa gidan gonar Salan Silan sa duk ƙarshen sati. Duran zai tafi bayan ya tafi da wasu motocin face wanda ita kaɗai zai hau, kuma daga shi sai direban sa. Yana jin daɗin zaman gidan gonar, ya zazzaga ya ga gidan gonar sosai, yana jin nishaɗi da farin ciki yadda dukiyar Silan ke haɓaka. Fatan shi Allah ya nuna masa ranar da zai ga Silan shi. A irin haka ne yau motar ta tsaya masa a hanya. Allah dabci Uncle Faruk ya ƙara sun, "Subhanallah baba, kada dai a ce ƙarfen nasara ya muku tsiya." Cikin murmushi mai ɗauke da tattako ya ce, "Wallahi kuwa, to ya za a yi, yau da gobe ai sai Allah, babu wani abu da ke matabbaci." "Gaskiya ne," inji Uncle Faruk yana fidda waya daga aljihunsa yana faɗin, "Bari a kira gida to a turo maka wata ko baba, ta motar ba lallai ka iya shiga irin ta ba." Murmushi ya kuma subuce ma har ya sanya shi ya juya ya sake kallon motar, duk da ya santa mota ce lafiyayya wadda bata da wani aibu ko makusa, ko kai waye zaka iya hawanta. Amma ya san cewa irin motocin da Mustapha ke ajiye masa yana hawa shi ya sanya Faruk ɗin tunanin ya fi ƙarfin wannan. "Haba Faruku, sai dai kawai idan rawar hawan mota kake min, amma ni ɗin waye da bazan hau wannan motar ba?" ya faɗa yana dariya. Bakinsa ya rufe shi ma yana dariya. "Afuwa baba," ya faɗa yana buɗe masa gaban motar. Kafin ya shiga waiwaya ya dubi direban nashi ya ce, "Kada ka tsaya nan, ka kira bakanike, idan bakaniken ya iso ka bashi mukullin ka taho gida." Aladabe ya ce, "Yallaɓai, manya ce kada a sake barin ka kawo motar da bakaniken ya taɓa, ranka ya daɗe." Murmushi ya saki. "Ƙale wannan, idan na biye masa ma a jirgin sama zan dinga yawo, ni waye da bakanike ba zai taɓa mota na hau ba? Shi yasa na hana a kira gida a gaya musu motar ta tsaya, dan zai iya yin zancen ya damu mutane da batun sauya mota, bayan ni duk kwana nawa ya rage mana a duniya. Kai yadda na ce ƙwarai." "To ranka ya daɗe," in ji direban. Baban ya juya ya shiga motar Faruk ya rufe ya zagaya shi ma ya shige tada suka fara tafiya. "Asali na da ƙauye na fito Faruku, kiwon dabbobi na dinga yi ni da amini na da can, ko jaki ba da shi na hawa bari a kai ga mota. Ni ɗin ma zan dinga manta asali na." Ita duniya gaba ɗayanta yadda ke ɗauke ta haka take zuwa maka. Mafi daraja cikin mutane shine wanda a zahiri ya isa amma ke ɗaukan kanshi ba a kira shi komai ba. Girman kai rawanin tsiya ne, wanda ke zaton ya isa kuma sai Allah ya ƙasƙantar da shi a duk inda bai yi zato ba. Kai Uncle Faruk ya kaɗawa ciki da gamsuwa, tsohon tattijon ƙwarai ne, yana bala'in son zama da shi saboda ya ka ɗauki darasin rayuwa. Idan Allah ya shiga cikin wasu baka isa ka ce shine wannan professor ɗin ba, kuma tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Amurka. Ja ta tsaye da Faruk ya ci birki da sauri saboda yana ɗan gudu, wanda hakan ya sanya katunan da ke zuba gaban motar shi suka zubo. Jiya ya karɓo su, shi yasa aka yi wa malam suna ɗaurin auren Zainab, ya bai wa Anti Jide ta tafar mai da su, ragowar ya ajiye wajensa zai ba wa kawun shi. "Bismillah," malam ya faɗa yana cewa, "Kai ashe kana da taɓa irin tuƙin Mustapha kenan ko?" ya faɗa yana murmushi tare da ruƙa yana kwaso katukan da suka zube. Caf idanun shi suka kai kan sunan da ke cikin katin wanda ke ƙunshe da sanarwa ɗaurin auren Suleiman Aminu Ɗahiru Gombe. Sake maimaita sunan yayi sannan da ya kasance duk irin sunan Aminin shi ne, tsohon Aminin da kullun zuciya ke begen ganin sa. Maimaita sunan ya dinga yi tare da kallon rubutun da aka tsara shi kalar golden, tamkar zai gano masa da zargin da zuciyarsa ta fara yi. Uncle Faruk ya lura da haka sai ya ce, "Bikin ƙanwar mai sunan mama ne, wato yayar Khadija." Waiwaiwa zuciyarsa ya sauke mai da numfashi. Faruk ya ce, "A ina suke Faruku?" "A Kano suke." "Kano? Mai asalin mai gidan?" Kai gizo cikin kokonto, "Ban taɓa zancen ba gaskiya da ita, amma dai a Kano na san su. Wani abu ne baba?" Kai ya kaɗa yana mai da katuna mazaunin su. "Sunan ne kawai ya min kama da na wani tsohon amini na wanda har yau nake neman bayyana nake neman sa shekaru da shekara." "Ayya, Allah ya bayyana shi."
Amin amin Faruku. Bai bar baban ba sai da ya dangana da shi har cikin gidan, sannan baban ya sauka ya basa godiya, ya masa godiya. Kunya da ta kama Faruku a rayuwa babu abin da zai wa baban da har zai masa godiya, bayan babu wani nau'in karamci da kyautatawa da ban bai masa ba tun daga sanda ya san shi har zuwa yanzu. Tunda ya koma gida baki ɗaya ya kasa sukuni, kajinan nan da sunan tsaye masa a rai, dan ranar kasa cikakken bacci ya salloli kafin ya samu bacci ya awon gaba da shi. Da asuba ya tashi da abin ya cikin ransa har gari ya haske, sai kawai ya tsinci kanshi da jawo kiran wayar Uncle Faruk. Buƙaci address ɗin gidan mamallakin sunan da ya gani jikin katin. Baba haufi ya tura masa dan baya shakka cikin nagartar baba, ya san cewa ko menene alkhairi ne insha Allah. Waya kawai ya sake ɗagawa ya lalubi lambar Mahmud ya buƙaci ganin sa. Ba ɓata lokaci ya iso, kasancewa yana cikin gidan. Sanar masa yayi ya laluba idan akwai jirgin da zai tashi daga Abuja zuwa Kano, yankar masa tiket guda huɗu, shi ɗaya, Mahmud ɗin ɗaya, Mus'ab wanda ya zo biki bai koma Thailand ba, da kuma direban su. Bai wani mamaki ba saboda ya san lokaci zuwa lokaci baban nasa yayin tafiya ko ta ziyara ko ta dubiya gidajen gonar wannan babban aminin nashi inda suka taso suke jin sunan shi ko kuma haddace shi tare da riƙe girma da matsayinsa wajen babansu. Lokaci lokaci sukan yi bita da tilawarsa. Sai dai har kawo yanzu idanuwa basu taɓa ganin shi ba. Cikin sa'a aka samu jirgin zaman wanda zai tashi ne da la'asar ƙarfe 4 na yamma. Ba haka baban ya so ba, amma haka ya karɓa. Ƙarfe 4 jirgin ya lula da su sararin subhana zuwa Kanon Dabo, wanda cikin mintuna suka isa cikin yarjewa da ikon Ubangiji tare da sahalewar ci gaban zamani irin na yanzu. Kano tamkar gida wajen baban, saboda haka suna sauka suka tarar da motoci guda biyu suna jiran isowar shi. Ba ɓata lokaci suka shiga suka fece daga airport ɗin. Wayarsa baban ya ciro ya lalubo lambar address ɗin so makarantu wa direban. Kasancewar ɗan Kano ne tuni ya fahimci wajen. Sannan a hankali suka dinga keta unguwannin har suka ƙaraso unguwar da ya buƙata. Bakin ƙofar gidan suka yi fakin. Direban ya sake tambaya a tabbatar masa nan ne gidan Malam Suleiman. Yaron ya aika ciki ya tambayo nan ne kamar yadda baban ya buƙata. Sai dai yaron ya sanar musu baya nan, amma bayan sallar isha'i yana gida. Ya sake aika yaron ya ce idan ya dawo a gaya masa ya baƙo, amma zai dawo bayan sallar isha'i, ya tsumaye shi dan Allah. Sai ya isar da aiken sannan aka tada motocin suka bar layin. Yaran na bin motocin da kallo saboda yadda suka masa kyau. Afrob ji yake kamar isha'in ba za ta yi ba, fata yake cikin ransa Allah Ubangiji ya sanya sallansa ne, Allah ya sa kaddarar saduwar. Haka kawai yake jin zumuɗin zuwa sallar isha'in ya je ya tozali da mai wannan suna. Kai tsaye gidansa ya fara zuwa cikin garin Kano tun da zamanin ƙuruciya can aka wuce da shi. Gidan har yanzu yana nan da kyansa da ɗaukar hankali, kasancewa bai bar gidan ya lalace ba. Koyaushe sake sabunta shi ake saboda ba a rasa cikin iyalansa mashi zuwa Kano. Gida take a gun kowa, ba ka shegi zuwa cikin ta baƙunta ko kasuwanci ya kawo ka, ko ba haka ba ma hanya ta wuce da kai a cikin ta. Wanka ya sauya shiga sannan suka wuce masallaci shi da Mus'ab da Mahmud baki ɗaya, kasancewar da suke da fara sallar magariba. Basu baro masallacin ba sai da aka yi sallar isha'i. Kai tsaye Hassan direba ya koma gida ya fadda motar ya kawo ta bakin masallaci suka shiga. Tafiya ce da bata wuce minti 30 ba ta mai da su unguwar. Guri suka samu suka yi fakin din, suka aika yaro ya je sanar da malam ana sallama. Cikin sakanni ya dawo ya gaya masa yana fitowa. Tsayuwar mintuna 5 kacal ya hango shi, idanuwa ya zuma masa baki ɗaya, ko ƙwaƙƙwaran motsi baya yi tun kafin ya kai ƙarasuwa inda suke saida shi. Girma ko tsufa bai yi isar da zai kasa mance Sulen shi ba, daɗi ko wuya babu abin da zai mantar da Sule. Shi ma takuwa yake zai dai san bai lura wanda ke gabansa ba, kasancewar ya fi ganin Mahmud da Mus'ab da ke tsaye gaban bathrobe ɗin. A hankali ya ƙaraso ya dubi su Mahmud a nutse. "'Yan samari, kuke sallama da ni? Ba su ba ne, Muntarin ka ne, Muntarin ka ne Sule." Sulen mai gado. Da hanzari ya ɗaga kai shi ma ɗin ya ga waye wannan da ke ambatar da sunan ƙwaya ɗaya jal da ya san duk gadin kakarsu shi kaɗai ke kiransa da shi, ya sanya masa suna mai tun daga lokacin da Malam Muhammadu mahaifin Baba Furof ya ba su tarihin Annabi Suleiman da Nana Bilkisu. Kutsawa yayi ya ci tsakiyar su mama yana fatan kyaransa ya zama gaskiya, ya tabbata kuwa Muntarinsa ne, Muntarin da kullum matuƙar rana za ta fito ta faɗi walau yana cikakkiyar lafiya ko kwa babu ita sai ya tuna shi, sai ya begen ganin sa. Da sauri suka ƙarasa zuwa ga juna suka rungume juna, kowa na ambatar sunan ɗan uwan shi. Kowannen su jikin shi na rawa, lamarin yayi wa su Mahmud nauyi yadda dattawa ke fidda ruwan hawaye. Yara masu wucewa suka soma tsayawa suna tunanin wani abu ne ya faru ga malam ɗin. Mus'ab ne ya ƙarfin halin cewa, "Am baba ya fa yara fa sun fara tsayawa." Abin da ya fargar da malam kenan, ya saki Muntari yana kallon shi, ji yake kamar zai sake ɓace masa ba zai kuma ganin sa ba, ko mafarkin da ya saba ne yake yi. "Ina zuwa malam," ya faɗa cikin sauri har yake tuntuɓe ya shiga gida a gaggauce. Ya karɓi makullin suturan wajen mama yana shaida musu yau ga Muntarinsa a gidansa. Makullin kawai ta bashi tana tantama.
Ta da suka haɗu take jin sunan shi daga bakinsa, amma bata taɓa jin sun haɗu ba, shine yau take ganin shi a gida. Jikinsa har rawa yake, ya buɗe sitting ɗin suka shiga, har kowannen su yake kamar almara. Sule, kai ne ko almara ce? Ni ma haka nake gani Muntari, sai dai lamarin Ubangiji ya fi ƙarfin haka, shi ma sami'u du'a ne. Ƙwarai kuwa, ba shakka. Doguwar gaisuwa suka yi bayan sun gama sumbatun ganin juna. Ma mance da wani Mus'ab da Mahmud a waje, har sai da Mahmud da Mus'ab ɗin suka matso suna gaida malam, ya amsa fuskar sa fitar da annuri. Duk wani ɗauke da cikin zuciya ya yaye, ya tabbata farin ciki ba zai bar shi ya bacci ba. Waɗannan 'ya'yana ne Sule, ga su nan akwai biyar a gida, baya ga jikoki da kusan tsamma guda 10, matan aure biyu. Kai fa Sule, ya rayuwa ta kasance? Ya faɗa yana duban sa. Wani sashi na zuciyarsa na masa susa ganin alamun Sule bai kama ko da kaso 1 cikin 10 na arzikin da shi yake da shi ba. Nan kusan tare suka sha wahalar tattala da tara arziki, sai dai alhamdulillah kana ganin sa kasan baya cikin wahala, yana cikin matuƙar rufin asiri. Miƙewa Mahmud suka ci da Mus'ab suka koma ƙofar gida dan ba su su ji daɗin ganawa sosai. Gyaran murya malam ɗin ya ce, bayan barin garin mu Muntari, na jima ban san inda hankali na yake ba. Na tashi kawai na tsinci kaina cikin makarantar allo ta almajirai. Wani malami da ke yawon rarraba almajirai ya tsinto ni ya haɗa da yaran da zai kawo Kano. Sai na karɓi rayuwar a haka yadda na gani, na riƙe karatuna da hannu bibbiyu, na zama ɗaya daga cikin hamshaƙan ɗaliban haziƙai da malam ke ji da su. Gefe ɗaya kuma kasan tun asali bani da matacciyar zuciya. A duk lokacin da nake karatu ba ni nake fita nema na kaina, duk aikin da na samu zan yi, kowane iri ne, na halal ne. Batun gida kan baki ɗaya na manta ni da wani gari ne. Tun malam na damuwa yana ƙoƙarin tambaya ta, har ya haƙura ya watsar da rayuwa ta cigaba da tura mu. Na samu cikakkiyar haddar Ƙur'ani mai girma, na zama ɗaya daga cikin amintattun malam 'yan gaban goshinsa. Muntari, ban tashi tunawa da garin ma sai sanda Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, na je na tadda rasuwar shi, na kuma samu labarin duk abin arzikin da kake yi. Na tambaya, sai dai kash, ko ɗaya ba wanda ya san inda kuka koma cikin garin, sun ce zuwa masu kake koma. Da haka na isa dangin mahaifiyata waɗanda su ma mutuwa ta ɗauɗɗauke su, sai ƴan ragowa muka gaisa, na dawo cikin gari na hau cigiyarka. Wasu ce min sun san ka amma ba su san matsugunninka ba, wasu ce ma ba su san ka ba. Da haka na haƙura na dawo Kano, bani ƙwarin gwiwa. Bayan wasu shekaru sun ban haƙura ba, na sake komawa, sai na je na tadda ma baki ɗaya ƙauyen gaura ɗaya Gombe kun dawo Kano. Na ji daɗin hakan saboda ina zaton zan same ka ta sauƙi tunda muna gari ɗaya, sai dai na manta cewa Kano na da girma da faɗi, yawan al'umma da yawan ƙabilu, akwai tarin ƙananan hukumomi ƙarƙashin ta. Haka na ƙaraci nema na tsawon shekaru, to ina ta ƙaru da ƙarfi na har na haƙura. Uwar 'ya'yana a yanzu ɗiyar malam ce, wanda saboda yadda da gamsuwa da yayi da kyakkyawan halayena da ɗabi'una ya bani aurenta. Na samu tarin ilimi daga wajen malam, har bayan rasuwar shi sunan malam ya dawo kaina, duk da ban iya cigaba da kula da almajiran ba, kowa ya koma garin su, amma ban fasa bada karatu ba wa ɗalibai masu zuwa su tafi. A yanzu haka muna da yara huɗu da jikoki biyu, sannan cikin ƙarshen watan nan satin nan sake aure da yarinya ta ta uku. Ka zo a daidai Muntari. Koyaushe ina bege idan wani abu ya shafi iyalina, ina ma a ce Muntari na nan cikin farin ciki baba ke duban shi. Allah ya amsa addu'ar mu Sule, Allah shine abin godiya. A hankali baban shi ma ya soma zayyane masa yadda ya tashi rayuwa. Gyaɗa kai kawai malam yake yana kallon Muntarinsa yana jin daɗi. Baba ɗin ya ƙara da cewa, yanzu haka Sule na kai ma kana da taka dukiyar ta kanka. Kyautar da na yi maka ban fasa ba Sule, ita ce na cigaba da kula maka da ita har kawo yanzu. A haka wani gidan gona ko yogurt ko fresh milk da ke ɗauke da tambarin SAD mallakin ka ne. Mamaki ya kama malam, girman matsayi na Muntarin shi ya sake ninkuwa cikin idanun shi. Samun mutum mai amana irin haka a wannan zamani tashin hankali ne. Bai manta wani waƙe da wani balaraben mawaƙi ya taɓa yi yana cewa a yanzu zaka samu cewa zukatan abokan gaba su ne jikkunonin abokai, ma'ana a fili abokai suke a idanun kowa, amma a baɗini kowannen su gagarumin aboki ne ga ɗan uwansa, bai ƙaunarsa, bai son ganin cigaban shi, burinsa kawai ya ga faɗuwa, hasara a damuwa tattare da shi. Kai malam ya kaɗa. Duk wannan ba shi ne abin damuwa ba. Haɗuwata da kai kafin Allah ya zare numfashi daga cikina shine babban abu. Allah ya cika mana wannan buri. Shi ma kai baba ke kaɗawa. Duk abin da Muntarin ya mallaka na Sule ne, yana da iko da shi, bare wata ƙaramar kyauta da ya masa tun zamanin ƙuruciya. Haƙƙin ka ne Sule, dole karɓa. Mun yi haka tun a gaban idanun malam. A yanzu bayan ka ta rufe idanu sai mu sauya, sam ba zai faru ba, inji baba. A daidai ƙofar gidan Napep ta sauke ta, ita ne da Zainab da Halima. A gajiye suke matuƙa, sun yi yawo sosai gidan ƴan uwan mamanta rabon cingom.
Burin Sumayya kawai ta samu inda zata jefa haƙarƙarinta ta kwanta, don ko ta abinci bata yi. Allah ya so ta tayi sallolin ta baki ɗaya. Kamar an ce ta dubi can, ta hangi Mahmud zaune saman motar yana jijjefa ƙafa yana murmushi. Bisa duk alamu yana jin daɗin yanayin. Haka sauyin wajen zuwa unguwar da bai san ta ba, bai taɓa zuwan ta ba, hakan ya masa daɗi. Idanu ta zuba sosai ko idanuwan ta ke mata gizo. Ta sake matsawa wajen. Tabbas shine daidai sanda ya wayo, shi ma baki ya buɗe yana mamakin wa nake gani haka, me ya kawo ki unguwar nan? Ya faɗa yana murmushi tare da saukowa daga saman motar. Da gaske kai ne? To me kake yi a Kano kuma a unguwar a ƙofar gidanmu? Kina nufin nan shine gidanku? Ya faɗa yana nuna gidansa da yatsa. Ƙwarai kuwa, nan aka haife ni. Malam shine aminin baba dama, Sulan Muntari. Wannan magana ce kawai ta kasa gane me yake nufi. Sai ta dube shi tana neman ƙarin bayani. Bai san ta yadda zai fassara maganar ba, sai ya ɗora cewa tare da Baba Furan muke fa Sumayya. Babanku shine tsohon aminin nan nasa da yake yawan ambata, wanda ba yadda za ku yi magana da shi ta awa ɗaya bai sako zancensa ba. Ya faɗa yana murmushi a cikin zuciyarsa, yana jin daɗin yadda a yau burin mahaifinsa na tsawon shekaru ya cika. Mamaki ya kama ta ƙwarai, tabbas babu shakka za ta yi tunawa ko ita yana sako mata zancen lokaci-lokaci idan ta ɗan haɗa su. Malam ɗinmu, baba yanzu yana ciki? Duka ta yi tambayar a tare lokaci guda cike da ɗimbin mamaki. Wai babanta shine tsohon aminin Baba Prof, bugu da ƙari kuma wai baba ne yau a gidansu. Ƙwarai kuwa, mun fito mun nasu guri ne ɗin. Kin san tsofaffi abokai idan aka haɗu ba dama kada a tuno wata ƙuruciya a ji kunya a gaban mu, ya faɗa cikin irin salon shi na tsokana. Dariya ya ba su baki ɗaya. Allah mai iko, Sumayya ta faɗa har yanzu abin na bata mamaki. Bari ni je ga da babanmu, ta faɗa tana yunƙurin wucewa. Wannan ƙanina ne, shi ke bin mi Mus'ab da ke Thailand. Gashi nan ku gaisa, ta faɗa yana dukan kafaɗarsa. A mutunce suka gaisa, sannan ta sanya kai zuwa cikin gidan tare da zumuɗi da mamaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a shiri na gaba. Muna godiya.